Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske kashi na 23. Menene? Ta tambaya. Ya girgiza kai. Ba komai. Me yasa kike yaɗe min fuska? Ta harare shi. Faɗa min, baki so gani na ba ne? To ai kai ne ko? Me nai? Ya faɗi yana gyara tsayuwar shi da jin daɗin yanayin da yadda take yi. Gaba ɗaya ‘yar shagwaɓa nan da take yi, jinta yake tana zaga ko ina na jikinsa. Baka kira ni ba. A yi min afuwa. Kin yi? Ta gyaɗa kai, sannan ta ce ka shigo ciki to. Da dai zan wuce ne, amma dole na gaida mami. Ta yi gaba ya bi bayanta. Har falon suka shiga, ta sa aka kawo mishi lemo, sannan ta kira mami. Suna gama gaisa ta ga mamin ta koma ciki abinta. Bai jima ba ya miƙe, to zan wuce. Ita ma miƙewa ta raka shi har inda ya aje motar shi. In baka kira ba kuma ba zan ƙara yafewa ba. Ta faɗi tana wasa da haɓar gyalanta. Ba zai faru ba, zan kira ki har sai kin gaji kin daina ɗauka. Sai ka yi dariya a tare. Sai da ta bar hango shi ta koma gida, ranta fes. Wajen mami ta wuce ta same ta a zaune. Mami shine kin yi bako kika bar shi? Wani kallo mami ta mata na kin raina min wayo. Bakon waye ni da ke? Kawai ta ce ta bar ɗakin. Mami ta girgiza kai. Umma ta riga ta faɗa mata ƙudurin ta tuni. Ita ce dai take jinkirta abin don ta ga yadda Fadilan za ta amshi magana. Tunda Umman ta faɗa mata Fadilan ta san da batun. Kuma a yanayinta yanzu tana kyautata zaton Fadila za ta amince. Amma duk da haka za ta bata lokaci, ba za ta so ta ƙara shan wahala ba kuma. Ta ranar da Musti ya zo, kullum sai sun yi waya kusan sau biyu. Da safe zai tura mata saƙon ya je aiki, da rana ya kira ta, da dare ma kafin ya kwanta sai ya kira. Yau ta kama Asabar babu aiki. Da haka tun da ya tashi wajen 8 suke chatin ta WhatsApp. Agogo ta kalla ta ga har 10:30. Yau ba za ka fita ba? Weekend, kin manta? Ko na fita? Har yanzu biki fita ba? Ina zan je to? Mami dai ta ce min wai in shirya ko gidan su Anti Zainab ne in je, sai in gaggaishe su. Yaushe za ki je? In zo in yi rakiya? In kana so, amma ba yau ba, ƙawata za ta zo. Tunda na raba mu haɗu ba. Ok then, ki faɗa mami ni zan raka ki. Ka faɗa mata da kanka. Ta kashe datar jin an taɓa ƙofar. Ta manta bata buɗe ba da ta tashi. Caji ta sa wayar sannan ta buɗe ƙofar. Buɗe ido tai tana kallon Afra. Afra ta saka ihu ta rungume ta, suka yi ta tsalle-tsallensu kafin suka zauna. O, ƙawata ashe da rabon zan ƙara ganinki, cewar Afra tana dafa kafaɗarta. Wallahi kuwa, dama haka Allah yake lamarinsa. Ta ba ta amsa. Wai me ya faru? Kin san jita-jita ba ka jin abu yadda yake. Dila ta ɗan yi shiru tana tunanin wato labarin ta har ya yaɗu haka shi. Kar ki damu fa ƙawata, ba kamar yadda kike zato ba ne. Dan dai kin san an ce zancen duniya kawai. Amma dai Azhar ya bani mamaki. Shi ya sani. Ni ai yanzu kuma an wuce wajen, cewar Dila. Gaskiya dai ƙawata, ke da shi kan har abada wallahi. Ta yi dariya. To ya bayan rabuwa? To, alhamdulillah za a ce dai. Kin gani dai yadda kika bar ni, babu abin da ya canza. Ta faɗi tana tagumi. Kai, me yasa zaki faɗa haka Afra? Me ya faru? Sai kin tambaya? Aure babu har yanzu dai shiru. Ke ni wannan al'amari ya ishe ni. Lokaci ne bai yi ba ai. Ba wani abu ba ne, ki bar wa Allah zaɓi kawai. Waɗanda suka yi ma ba dabarar su bace. Lokacin su ne, ke ma kuma naki zai zo. Kawai ta faɗa. Kin ga ko break ma ban yi ba wallahi, bari in ga me zan samu. Dila ta faɗi tana barin ɗakin. Afra kuma na zaune tana bin kowace kusurwa ta ɗakin da kallo. A wani fannin zuciyarta na ɗan yin sanyi da ba ita kaɗai take single a yanzu ba. Tun da ƙawarta ta dawo. Wayarta ta ɗauka sai ta ganta a rufe. Ta yi guessing ɗin pin bai yi ba, dole ta aje ba don taso ba. Tana ta sake-saken zuci ta ji wayar Dila na ƙara. Mr. Cute ta ga an rubuta, da sauri ta ɗaga waya. Sai ta yi shiru. Shi ne kika gudo kika bani kuma ba za ki min magana ba ko? Ya faɗi da salon zolaya shi. Gaban Afra ya wata irin faɗuwa jin muryar shi. Waye wannan? Kadi har ta yi saurayi daga dawowarta. Ina ga dai na yi laifi, don haka ba zan iya jira har gobe ba gaskiya. Zan zo an jima kin ji. Jin motsin za a shigo ya sa ta yi saurin katse kiran ta aje wayar. Dila ta shigo da tray ɗauke da kayan tea ta aje. Ta ƙara fita.
Idanun Afra na kanta cike da wani irin kishi na ba gaira ba dalili. Ba jimawa ta shigo da plate da soyayyen kwai a ciki da kuma biredi a hannu. Ki haɗa tea ɗin, bari in yi brush. Ta faɗi ba tare da ta fahimci sauyin fuska Afra ba. Tare suka ci abincin suka gama, sannan Fadila ta yi wanka suka ci gaba da hira. Ni dai yanzu shawarar da zan baki, ki ajiye hankalinki waje ɗaya, Dila. Kin ga dai mazan nan ba kirki ne da su ba, kuma kin shaida haka. Kar ki ƙara yarda da wani cikin sauƙi. Kar ki gaggawa, ki nutsi ki san wa za ki kula. Duk da dai na san ba lallai ki kula wani a yanzu ba. Murmushi kawai Dila ta bata ce mata komai ba. A lokacin kuma Mustapha ya ƙara kira, ta ɗaga. Ya kake? Na tafi ko? Kin tafi ko kin share ni? Yanzu dai gani nan na iso. Ta zaro ido. Ka iso ina? Ba na faɗa miki ba? Ina waje yanzu haka. Sai ya kashe. To yaushe suka yi zai zo? Tana ɗaukar mayafinta Afra ta yi zurum ta miƙe. Kin gani gida zan tafi. Kai ƙawata, ba wuni kika zo ba? Waje zan ɗan je kawai na dawo yanzu. Zan dawo ai, yanzu akwai abin da zan yi a gida. Tare suka fito bayan Afra ta yi wa mami sallama. Yau ma manyan kaya ne a jikin shi, shadda kofi kala, sai maiƙo take. Ɗinkin samarin zamani ya fito da shi sosai. Gaban Afra ya dinga faɗuwa ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Ƙawar mun ce? Ya tambaya don son katse ta daga kallon da take mishi. Dila ta yi murmushi. Ita ce, wai gida za ta je daga zuwanka. A to mu kai ta mana, ya faɗi cikin tambaya. Kallonta Dila ta yi, ta ga yadda ta kasa ɗauke idonta a kan shi. Sai ta ji wani abu babu daɗi. Sai dai bata kawo komai a ranta ba, ta ce mu je to, kin sami ‘'yar rakiya. Tana kallo Musti ya buɗe wa Dila gidan gaba ta zauna, ita ko bai buɗe mata ba. Me yasa Fadila ke da sa'a a rayuwa? Ta tambayi kanta. Wasu ƙwalla ta je suna shirin zubo mata, ta haɗe su da sauri. Hirar da suke tsakanin suke so saranta. Tana ganin ta yi wani zaune a baya kamar mayya. Har aka iso ƙofar gidansu bata ce komai ba, sai buɗewa kawai da ta yi ta fita. Bari in gaida mama tun daga na a ƙofar gidan. Cewar Dila tana fita. To ƙawarmu, sai an jima? Murmushin da ya mata ya sa ta ji sanyi a ranta. Ta washe baki ta gyaɗa kai. Eh, sai an jima. Shi dai dariya ma ta bashi, yana mamakin me yasa wannan za ta zama ƙawar Fadila. Yana nan zaune har suka fito ta rakota. Maimakon ta tsaya wajen Fadila, sai ta zagaya ta wajen Musti, ta zira kanta tana mishi Allah ya tsare da wata irin murya da Dila bata san Afran na da ita ba. Bai ce komai ba, ya tada motar kawai suka wuce. Mene ɗazun ne aka min shiru a waya? Ya tambaya yana kallanta. Kallon shi ta da alamar tambaya. Ya yi murmushi. Na kira ki ai da safe. Ta yi shiru tana tunanin Afra ce to. Amma me yasa bata faɗa mata ba? Me yasa ma ta ɗauka? Ya katse tunaninta. Ta ɗan yi murmushi ta ce ba komai, yanzu ai ka ganni ko? Shi ma murmushi ya gyaɗa kai. Ya riga ya fahimci ba ita ta ɗaga wayar ba. Sai dai ba zai mata complain akan ƙawarta ba. Amma zai sa ta fahimce ta, sai ta san yadda za ta zauna da ita. Don da ya lura ba ta fahimci ƙawarta ta ba. Idan ma ta yi, to ƙila a da ne ba yanzu ba. Tunanin Fadila kuma ba ta son Mustapha ya jawo shan Afra, shi yasa ta bar zancen haka. Duk da tana ganin wasu abubuwa baƙi daga halayenta, yadda take ƙure Mustapha da ido, da yadda ta yi tsaye ta zira kanta ta taga shi, abin san bai mata ba. Yaushe za mu fita gobe? Ya faɗi, sai da yake tsaya da mota a daidai gate ɗin gidansu. Kar ka ishe ni fa, sai in ce ma na fasa wallahi. Ya ɗaga hannayen shi sama, Allah ya baki haƙuri. Tana dariya ta fito daga mota, sai dai dariyar ta tsaya cak, sakamakon ido huɗu da suka yi da mutumin da ke tsaye a ƙofar gidansu. Gabanta ya wani irin faɗuwa har tana jin numfashinta na ja. Dila! Mustapha ya kira ta yana saurin fitowa ganin yadda ta ruɗe. Yadda take kallo ya kalla. Ko a ina zai gane shi. Daidai lokacin shi ma ya juyo inda suke, har yana tuntuɓe ya nufo ta. Mustapha zai magana ta kalle shi ta girgiza mai kai. I'm okay. Baby, ashe da gaske kin dawo? Alhamdulillah, ya faɗi da tsananin farin ciki. Wani kallo ta yi mishi da ya saka shi dakatawa. Kar ki faɗa min biki murna da ganina ba. Dan Allah ki manta komai ki zo mu tafi. Kin sani ba zan iya rayuwa babu ki ba. Ina son ki sosai. Son ki ya min yawa, baby. Azhar, kaga tun ina mutunta ka ka bar nan. Babu magana da ta yi saura kuma a tsakaninmu. Soyayyar mu fa, ke ma kin san akwai ta. Ni na san kina so na. Ko da za ki hukunta na kar ki kasa ganin san da nake miki. Wata ‘yar dariya ta yi a taƙaice. So, wane so? Wannan hauka ka kira da so, Azhar? Kai kawai kana ikirarin sona ne ba tare da ka san ma'anar san ba.
Yadda na fita daga rayuwarka, ka saka ranka cewar ba zan taɓa koma ba, kamar yadda ɗa baya iya koma cikin mahaifiyarsa. In ji wa? Ya katse ta. Ya ci gaba faɗin, wai wa ya faɗa miki haka? Wa ya faɗa miki zaki iya fita a rayuwata, Fadila? Ke ce ni, ni ma ni ne ke. An yi mu ne domin junanmu, Fadila. Idan duniyar nan za ta tashi babu wani mai rai da zai iya raba ni da ke. Fadila, shiga gida, Mustapha ya faɗa mata. Kuma ba ta yi musu ba ta wuce. Wani suman tsaye Azhar yana kallanta kafin ya juya ya kalli Mustapha. Kai kuma awa, waye nata? Ya nuna shi da yatsa. A karo na farko kuma na ƙarshe zan gargaɗe ka, kar ka ƙara shiga hurumin da ba naka ba. Wata dariya Mustiye yana raina hauka Azhar. Ko da na barka da ita, kana tunanin za ta saurare ka ne? Ya bubbuga kafaɗa shi. Ka sauya tunani. Ya wuce ya ƙyale shi. Haushin duniya ya kama shi. Fadila, biki isa ki kuɓuce min ba wallahi, ko za a mutu sai kin dawo gare ni. Ta ji daɗi da bata haɗu da mami ba, ta shige ɗakinta. Kan gado ta faɗa ta saki wani wahalallen kuka. Da wani nauyin da ke cunkushe a cikin zuciyarta ya dinga fitowa, abubuwa suna ta dawo mata. Ta fi minti 30 tana kuka, sannan ta gaji ta tashi zaune tana share hawayenta. A ranta tana jin kukanta ya ƙare kuma in dai dangane da Azhar ne. Kuma babu wani abu da zai mata katanga da shi sai aure. Idan haka ne kuwa, ta shirya auren Musti da duka zuciyarta. Kamar yadda Umma ta faɗa ne, ita ce mabuɗin hasken shi, to ita ma shi ɗin ne mabuɗin haskenta. Agogo ta kalla, har an idar da sallah magariba. Alaula ta yi sallah, tana idarwa kuma kiran Musti ya shigo. Hello? Kuka kika yi ko? Ya faɗi, jin yadda muryarta ta sauya. Kar ki sake kin ji, kar ki bari barazanar shi ta tsorata ki. Ina nan, ina nan kawai domin ki. Ta gyaɗa kai, tana jin zuciyarta na ƙara washewa. Hira ya riƙa mata, har sai da ya ji ta warware duka tana dariya, kafin suka yi sallama. Tana saka wayarta a caji ta fito falo. Sannu mai jego, mami ta faɗi. Dariya ta yi, ta matsa kusa da mamin ta zauna tana ɗora kanta a kafaɗarta. Ƙyale ta tai, don ta san tana buƙatar haka. A kullum Fadila tana bata tausayi. Suna nan a haka wayar mami ta yi ƙara, sunan ma ta gani. Ta kalli Dila, ta ga wayar take kallo ita ma, sai ta ɗaga tare da yin sallama. Maman Dila, kwana da yawa, an manta zumunci kuma. Maɗin ta faɗi. Mami ta yi dariya, wallahi fa, duya kuke. Lafiya lau, ya ‘yata kuma? Sai yanzu nake tsintar labarin ta dawo wajen mutanenta. Ai kuwa ta dawo, ta faɗi a taƙaice. Ba ni ita mu gaisa, baiwa Allah, ‘yata. Mami ta ce ai ta kwanta tun ɗazuma. Ah, to a batta gaskiya, da safe na kira. Ko ma ai mu ma muna shigowa nan da sati 2. Allah ya kai mu lafiya, a gaida yara. Mami ta faɗi tana kashe kira. Mami, me za su zo yi? Ba dai dan ni ba. Mami ta yi murmushi ta ce kar ki damu, ba abin da zai faru, ai kin riga kin fita a rayuwarsu kuma. Sai ta ɗan yi shiru, can ta ce Fadila, ta ɗago ta kalle ta. Kin amince wa Mustapha? Kina son shi? Za ki iya rayuwa da shi? Ta zaro ido tana kallon mami. Ina ta san da haka? Na sani, umman shi ta faɗa min komai. Kawai na baki lokaci ne ki yanke hukunci da kanki, in ba kya son shi shikenan. Ta ce tana wasa da hannunta. Kin yarda kenan? Bata ɓata lokaci ba ta gyaɗa kanta. To masha Allah, dan a gaskiya ummansa mace ce mai gaskiya, kuma ba ta da ɓoyo, don babu abin da bata faɗa min akan shi ba, da yadda suke ma a gidansu. Na daɗe kafin na yanke hukuncin yadda ko aka san haka. To amma sai na ga rayuwa babu yadda ba ta sauya mutum. Kuma yadda ta faɗa min ke ce kawai za ki raba shi da su, na yadda. Har mun yi magana da Muhammad ma, shi ne ma ya ɗan ja abin. Dan ya ce dole ya nesa da su, har su saba da rashin shi kwata-kwata. To wancan satin ya samu Muhammad yake faɗa mishi ya samu admission a can US inda ya karatu kuma ya samu aiki. Don haka babu abin da bai shirya ba, tafiya kawai ya rage. Shi Mustapha ne zai tafi US har ma ya gama shirye-shirye? Mami ta ce eh, haka ne. Wani ɓacin rai ya zo mata. Wato ita tana nan tana shirin karɓar shi, ashe shi tafiya ma zai yi. Mami sai da safe, ta miƙe. To ki tsaya ki ji sauran zancen mana. Mami, bacci zan yi. Da sauri ta shige ɗaki. Kai mami ta girgiza ta ƙyale ta. Ta ɗauki waya za ta kira shi sai kuma ta fasa. Ta cillar da wayar gefe ta kwanta. Da tunanin kiran shi ya zo mata sai ta kauda shi, a haka bacci ya sace ta. Washe gari sai da ta ga lokacin da yake kiranta yayi, ta saka wayar a airplane mode.
Ta tashi ma ta fara haɗa breakfast tunda ta kasa baccin. Kuma da ta dawo, ta kasa cin komai, ta dinga zariya a tsakar ɗaki. Ɗauko waya ta cire ta a airplane ɗin, a take kuwa kiran shi ya shigo. Sai da ya kira a na huɗu kafin ta amsa, murya ta ƙasa ƙasa ta amsa sallama shi. Dila, me ya faru ne? Kina lafiya? Lafiya lau nake. A'a dai, akwai abin da ya faru. Faɗa min. Ko ni ne? Ashe ka sani ma. Kai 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 kai, wannan Mustapha baya kyauta. Gashi nan zan kawo miki shi ki hukunta shi da kanki. Duk yadda take jiranta ya ɓaci, sai da ta yi murmushi. Yana katse kiran ta shiga wanka, da sauri ta shirya kafin ya zo. Ta yi tunanin kiran Ummi, don dama mami ta matsa mata ta kira su, don su san cewa ta dawo gida. Tana kokwantar lamba ko ta saka daidai ta danna kira. Sai da ta kusa katsewa aka ɗaga. Ummi, ta faɗi don ta tabbatar ko ita ɗin ce. Na'am, wa ke magana? Ummi, ni ce, Dila ce. Ihun da Ummin ta buga ya katse maganarta. Kuma bata tsaya suka yi maganar kirki ba, ta shiga kwala Faruk kira. Yaya baya nan Dila, shi ne mutum na farko da ya kamata ne wa albishir. Ya ce tunaninki ya dawo. Kina gida? Wani gari? Babu abin da ke damunki? Dariya ta tana jin daɗin kulawar Ummi. Waya suka yi sosai har sai da wayar Mustapha ta fara shigo mata kafin ta yi mata bankwana akan za ta kira ta anjima. Yau ƙananan kaya ne a jikin shi, sai dai jins ɗin dogo ne ba kamar guntayen da ya saba sakawa ba. Suna haɗa ido ya kama kunnuwan shi alamar ban haƙuri, duk da bai san me yayi ba. Ka shigo, ta faɗi tana turo baki. Falon baƙi ta saukar da shi, ta kawo mishi lemo da ruwa. Sai cupcake ɗin da mami ta yi sabida baƙi. To faɗa min me ya faru? Me na yi? Ni babu abin da kamun, kawai kai tafiyar ka US ɗin, ni ba ruwana ma. Shafa kan shi yana fahimtar inda zancen ya dosa. Wato dai fushin din na tafiyarsa ne. Wa ya faɗa miki zan tafi? Ai kai baka faɗa min ba, tunda baka son na sani. So kai ma ba sai ka sani ba. Ban isa ba, ya faɗi yana ɗage hannayen shi sama. Ta ya zan tafi bayan ke kina nan? Wani kallo ta yi mishi. Ai ka san da ni a nan ɗin amma za ka tafi. Idan na ce ki bi ni mu tafi zaki? Ƙara kallon shi tai ya gyaɗa mata kai. Da gaske nake, za ki bi ni? Ta turo baki tana mai da kanta ƙasa. Ai ka san ba zan iya bin ka ba, tunda sai ta yi shiru. Me yasa? Kai ai ba muharrami na ba ne. A matsayin miji fa. Wata irin faɗuwa gaban ta yi, ta kuma kasa ɗagowa ta kalle shi, duk yadda ta so haka. Faɗa min. Da kyar ta ja bakinta ta ce ai ba kai ba ne. Idan ina son na zama zaki amince? Gudun zuciyarta ya ƙara fiye da ƙima. Wata zufa-zufa take ji a cikin jikinta. Har lokacin bata ce komai ba. Fadila, me yasa zaka aure ni? Ta jefo mishi tambaya da dukkanin ƙarfin halinta. Saboda ina son ki. Bata san sanda ta kalle shi ba. Shi ma ɗin ita yake kallo, ya gyaɗa mata kai. Son ki shine dalilin auren ki Fadila. Zaki amince min aure ki? Zaki iya aure na? Zaki iya zama da ni? Yadda ya ƙure ta da ido ya nutsi yana jiran amsarta, shi ya ƙara harmutsa zuciyarta. Kar ki faɗa min a yanzu idan ba kya so Fadila, amma ki san abu ɗaya, ba mu da lokaci daga ni har ke. Kar ki ja amsa ki da nisa don Allah. Ta kalle shi, sai ya langabar da kai kalar tausayi. Ta yi murmushi kawai ta gyaɗa kai. Ya kalli agogon hannun shi. Akwai abubuwan da zan ƙarasa yanzu. Zan iya tafiya ma. Dariya sosai ya bata, yadda ya nemi izininta kamar wani yaronta. Kai ta sake gyaɗawa. Sallah ta idan tana shirin kwanciya, don yau bacci sosai take ji. Wayarta da ke caji ta ɗauki ƙarar kira. Namba ce, tana mamaki mai kiran ta ɗaga, kuma kai tsaye ta gane mai murya. Yaya, ta faɗi tana tashi zaune. Dila ya kike? Kina lafiya? Eh yaya, ya kake kai ma? Ta jiyo sautin guntun murmushin shi, kafin ya ce zan iya lafiya ne kawai idan na ganki Dila. Fargaba da kunya suka rufe ta, ta yi shiru. Yanzu ki kwanta, kafin nan ki turo min adres, gobe kina gani na a Katsina insha Allah. To yaya, insha Allah. Tana kashewa ta tura mishi adres ɗin, sannan ta tashi ta faɗa mami batun zuwa. Ka kwantar da hankalinka har mu zo ɗin azahar. In Allah ya ba za mu dawo hannu biyu ba sai da Fadila, don haka ka kwantar da hankalinka. To wai duk me ya tsaida ku ne? Ya faɗi cikin ɓacin rai. Fuskar Mustapha kawai yake hangowa sadda ya gansu da dilan shi. Nadamar yadda aka bai faffasa mishi baki ba yake. Dilar tashi? Babu shegen da ya isa ya raɓe ta in ba shi ba.
Kai dai ka bar shi a yadda na ce ɗin. Ka jira mu iso sati mai zuwa. Ma ta katse mishi tunani. Bai tsaya ba ta amsa ba ya kashe kiran. Ya gaji da wannan ƙailular ta ma. Shi ke da Dila, shi zai dawo da Abasa tunda ya sani tana son shi har yanzu. Ta, Lallai Dila kina cikin tsaka mai wuya. Wa'yannan maza haka reras? Yaya Faruk na zuwa. Nan ta amsa Musti, can kuma ga Azahar na nashi bambamin. To, bara mu ga yadda za a ƙarƙe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.